Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Halittar Allah Ce, wallafar Rukayya Ibrahim Lawal. Ganin wannan nasarar da ya fara samu ya saka shi ci gaba da cewa, Hajiya, a gani na da kin haƙura mu taimaki rayuwar wannan talikin yaron. Wataƙila hakan ya zama silar rabotar mu duniya da lahira. Sannan na miki alƙawarin zan nemo iyayensa a duk inda suke a faɗin duniya dan na mai da shi ga tsatsansa kuma mahaifarsa. Yana kaiwa nan a zancensa ya ga Hajiyar ta juya ta yi gaba abinta ba tare ta sake tanka masa ba. Zahiri Hanna mai aiki da Kasau mai gadi ba su ji daɗin wannan al'amari ba, domin kuwa akan idan su komai ya faru, saboda bayan watsewar ma'aikatan ashe su ba su tafi gaba ɗaya ba. Wata kusurwa suka samu suka makale don ganin ya za ta kaya, duk da ba sa jiyo sautin Mahmud ɗin. Ganin juyowar Hajiya sanyaye ya sagar musu da gwiwa don da alama ta haƙura. Cikin hanzari suka gudu daga malabarsu, shi kuwa Abdul har zuwa lokacin kuka yake babu ƙaƙƙautawa. Miƙewa Mahmud ya yi ya ja hannunsa ba tare da ya ce ƙala ba, ya shige da shi ɗakinsa ya rufo ƙofa. Zama ya a gefen gado yana dafe kansa da ya fara sara masa. Zahiri baya son hayaniya, ga kukan Abdul da yake ji har cikin ƙoƙon zuciyarsa. Don haka ya shiga rarrashin Abdul ɗin har sai da ya yi shiru, sannan ya ce, ka kwantar da hankalinka Abdul, insha Allah babu inda zaka je, kana nan tare da mu a gidan nan. Dan Allah ya yi ka taimake ni, wallahi in ta kore ni ban san inda zan je ba, sai dai in koma daji. Abdul ya faɗa cikin dasasshiyar murya. Sosai yake jin tausayin yaron a ransa, ya rasa inda zai saka ransa ya ji sanyi. Nan take tuna da zancen abokinsa ta Yasar, inda yake tuna masa da yanda Hajiya ta tsani nakasashe da talakawa, kuma ya nuna masa kada ya je gidan da yaron ya bar masa shi, amma fafur ya ƙi. Nan take ya ji nadamar bijirewa shawarar aminin nasa. Nan ya fara tunanin ko dai zai kira Dr. Yasir ne ya nemi shawara, sai kuma ya ji kunyar abin da ya yi masa. Kai ina, ba zan iya ba, ai abin da kunya, ya faɗa a ɗan bayyane. Da yamma Mahmud ya shiga sashen Hajiya don ya gaida ta. A nan ya tada maganar zaman Abdul a gidan, yana ƙara bata haƙuri ya ce, ki ƙara haƙuri Hajiya, na bawa dokto cigiyar sanduna, kafin nan zan nemo masa iyayensa na mai da shi gida. Bana son ya kuma shiga garari, tausayi yake bani matuƙa. Hajiya ta numfasa ta ce, shikenan, na fahimce ka kuma na amince, amma ka ci gaba da ajiye shi a sashen ka. Bana son ganin wulgawarsa ta gaban idona domin tsoron fuskarsa nake yi. Murna ce ta bayyana a saman fuskarsa ya ce, na gode sosai Hajiya ta, Allah ya ƙara girma. Tashi yayi fice don murna, raka shi ta yi da ido, a ranta ta yi wani zance wanda ita kaɗai ta san me ta kissima. Ta yi murmushi ita ma san ta tashi ta haye sama. Bayan kamar kwanaki 4 maganar komawa ƙaro karatun da Mahmud zai yi ƙasar Spain ta tashi. Dama tuni ya yi applying, lokaci kawai yake jira. Tsintar Abdul da ya yi shi ya mantar masa da tafiyar, sai gashi kwatsam abokinsa ya yo masa waya yana tunatar da shi wajibinsu ne su yi wa ƙasar zobe a wannan satin. Sosai ya yi murna, dama ya jima yana jiran wannan lokacin, amma tunawa da Abdul da ya yi ji ya yi kamar ya fasa tafiyar. Sai kuma ya tuna ai Hajiya ta amince da zaman yaron a gidan, don haka ya ci gaba da shirye-shiryensa a gaggauce ba tare da ya sanar da yaron tafiyar ba, gudun kada ya tayar masa da hankali. A daren ranar da zai wuce ya samu Hajiya a sashen ta ya ƙara tuna mata da Abdul tare da damƙa amanar yaron a hannunta. Ya ce, na yi waya da doctor, ya ce ana kan bincike, da zarar an samu sandunan zai zo ya sanar miki, sai ki ba da kuɗin kawai ki karɓa masa, please Hajiya ta ki min wannan taimakon. Da farko ta so ta nuna masa rashin amincewarta, amma sanin halin tilan ɗan nata ya saka ta bar abin a zuciyarta. Ta ce shikenan insha Allah, Allah ya bashi lafiya. Sosai ya ji daɗin amincewarta, da haka suka ci gaba da hirar bankwana domin ya sani gobe iwar haka baya ƙasar. Bayan ya koma sashen sa ya tarar da Abdul zaune ya buga tagumi da duka hannayensa guda biyu, ga hawaye da ke bin kwancinsa. Tsayawa yayi ya kafe shi da ido, sai dai da alama Abdul ɗin yayi zarfi a kogin tunani. Girgiza kai Mahmud yayi alamun tausayawa, ya ƙarasa gurinsa ya zauna dab da shi, amma har lokacin yaron bai ɗago ba, alamun ma bai san da zancensa a gun ba. Sai da Mahmud ɗin ya dafa kafaɗarsa sannan ya yi firgigit kamar wanda aka tayar daga bacci. Me ya faru Abdul? Mahmud ya tambaya da damuwa akan fuskarsa, dan har a zuciyarsa baya son ganin damuwar wannan yaro. Jinsa yake tamkar ɗansa ko kuma wani jininsa. Ya ce, yaya, me yasa kowa ya tsani ganin fuskata ne? Me yasa kowa baya son na zauna kusa da shi? Saboda ban da lafiyar kafa ko kuwa ina da rabin fuska ne? Wallahi abin na damuna yaya. Yana kaiwa nan a zancensa ya fashe da kuka kamar an kunna shi. Duk da ba komai Mahmud yake fahimta a Hausar yaron ba, amma ya fara jin wani abu saboda zama da Abdul ɗin. Nan fa ya shiga rarrashin yaron yana bashi baki. Ka yi haƙuri Abdul, shi komai ka gani muƙaddari ne daga Allah, shi ke jarabtar bayansa don ya gwada ƙarfin imaninsu. Insha Allahu za ka warke wata rana kamar ma baka taɓa yin ciwon ƙafa ba. To ita fuskar tawa fa tana gyaruwa? Abdul jefo masa tambayar yana nuna ɓangaren da ke shafe. Sosai ya ƙara bawa Mahmud tausayi. A ransa ya ce, sai dai ka yi haƙuri Abdul, wannan halitta ce ba za ta taɓa sauyawa ba. Haka Allah ya so ya nufe ka da zama, babu wanda zai iya canja maka halitta. Yana tsaka da zancen zuci murya Abdul ta daki dodon kunnensa inda yake cewa, yaya fuska ta fa ba za ta gyaru ba ko? Ya faɗa kamar zai yi kuka. A'a Abdul, za ta iya gyaruwa wata rana, kai dai ka ci gaba da addu'a kawai kaji. Girgiza kai Abdul ya yi alamun eh. Har Mahmud ya miƙe zai wuce ciki ya tuna abin da ya shigo da ƙudurin yi. Nan ya ji damuwa ta lulluɓe shi, amma ba shi da wata mafita da ya wuce ya sanar da yaron tafiyar da zai yi. Ko da zai wuce da safe yaron na bacci ko ba zai iya tashin sa ba. Dawowa ya zauna ya ce, Abdul. Yaron ya ɗago ya kalle shi, sai da ya ɗan yi jim sannan ya ce, gobe zan yi tafiya, zan je ƙasar Spain, amma ba jimawa zan yi ba zan dawo. Ai tun bai gama rufe bakinsa ba Abdul ya rungume shi kyamkyam yana faɗin, dan Allah yaya ka tafi da ni, dan Allah yaya kar ka tafi ka bar ni, mama ba ta so na, kora ta za ta yi. Ba za ta kore ka ba, mun yi magana da ita, ka kwantar da hankalinka. Da haka ya ci gaba da lallaɓa shi har ya samu ya masa wayo ya yarda. Aka saka kwanta rungume da juna sosai Abdul ya kankame shi dan gani yake kamar guduwa zai yi ya bar shi. A wannan daren Abdul kasa barci ya yi, sai wuraren ƙarfe 3 na dare bacci ɓarawo ya awon gaba da shi. Wannan dalili ne ya saka da safe ya kasa tashi da wuri, sai ƙarfe 9 na safe ya farka. A hankali ya buɗe idonsa ya sauke akan katifar, to sai dai me wayan babu Mahmud babu dalilinsa. Dan ya shiga kwalawa Mahmud ɗin kira, yaya yaya. Jin shiru sai yayi tunanin ko yana ban ɗaki ne, can kuma ya tuna da maganar tafiyarsa ta jiya, kenan bai haƙura ba. Hankalin Abdul ya kai ƙololuwar tashi. Dabara yayi ya sako daga kan gadon yana rarrafe tare da duba kowane lungu da sako na fat ɗin, amma ba Mahmud babu dalilinsa, sai kayan breakfast ɗin da ya ajiye masa. Hakan ya tabbatar masa da cewa Mahmud ya yi nisa da shi, ya tafi ya bar shi. Don haka ya fashe da kuka tare da zama guri ɗaya yana rera waƙa cikin kuka. Yayana ka tafi ka banni, ni Abdul yaya zan yi da raina? Hajiya ba ta so na, ta yaya za ta zauna da ni kuma? Don Allah yaya ka dawo, ni Abdul na ga ta kaina, kai kaɗai ke so na a duniya yanzu. Haka ya ci gaba da rera kukansa tare da waƙa har ya gaji, amma ko me kama da Mahmud bai gani ba. Zuwa lokacin tuni jirgin su Mahmud ya lula cikin gajimare, sai dai fatan Allah ya sauke su lafiya. Tun bayan dawowar Hajiya daga rakiyar yaronta airport take zaune a falonta tana shaƙatawa. Tuni ta manta da wata amana da ya bar mata. Har wajen azahar sannan ta tashi ta shiga ciki domin ta shirya ta fita. Sai bayan ta shirya ta fito za ta fita ne da ta ga sashen Mahmud ɗin ta tuna da ajiyarsa. Ya matsa fuska ta yi tana faɗin, na manta da ajiyar kason. Hana ta kwala wa kira da gudu ta ƙaraso ta ce, gani ranke daɗe. Cikin ya matsa fuska ta ce, ki ɗebo abinci ki kai ma waccan halittar da ke rayuwa a can sashen. Ta faɗa tana nuna sashen Mahmud da hannu. To ranke daɗe. Hanne ta faɗa tare da juyawa ciki don cika umarnin hajiyar tata. Ita ko Hajiya ɗauke kai ta yi tare da wucewa parking space ba tare ta koma kallon sashen ba ma, bare ta je ta duba halin da amanar nata ke ciki. Ko da Hanne ta je kicin sai ta tsaya ta cije yatsa sannan ta fara zuba masa abincin. Irin ƙanzan nan ne na ƙasa ta kankaro ta zuba masa, sannan ta ɗebo gishiri mai ɗan dama ta ƙara masa yanda ba zai iya ci ba, ta ɗauka ta fito. Ko da Baba Ladi ta haɗu da ita a ƙofar fitowa daga kicin ɗin ce mata ta yi, Hanne wa za ki kai ma wannan ƙanzan? Ba dai bil adama za ki ba wa wannan abincin ba ko? Sai ta yamutsa fuska ta ce, almajirai zan bawa, ai kin ga suna so ya fi a zubar ko? Girgiza kai Ladi ta yi ta shige cikin kicin ɗin abinta tana yi wa Hanne fatan shirya. Dan yanzu ta sani tana ƙara magana za ta iya zaginta. Ita kuwa Hanne tsaki ta ja tana faɗin, gulmammiyar tsohuwa kawai 'yar sa ido. Wallahi kowa ya shiga gona ta a gidan nan sai na aske shi tas. Bar dai na gama da wannan mummunar halittar na dawo kanki daga baya. Ta faɗa ƙasa ƙasa tare da wucewa zuwa sashen Mahmud don kaiwa Abdul abin da take kira da abincinsa. Ƙofar sashen a buɗe take don haka ta shiga kai tsaye. Lokacin Abdul na kwance akan doguwar kujera, fuskarsa har ta kumbura, ɗaya idonsa ya yi ja, da alama ya ci kuka har ya ƙoshi. Jin an banko ƙofar da ƙarfi ya saka shi zabura ya tsorata sosai. Hanne ta ƙaraso gabansa tana tamke fuska, sannan ta miƙa masa abinci. Kai dabba, ta shiga abincinka. Baki na rawa ya ce to, tare da karɓar kwanon, don ta ranar farkon zuwansa gidan yake tsoronta. Fara ci ya yi hannu baka hannu ƙwarya saboda matsananciyar yunwar da ya jima bai ji irin ta ba. Lomar farko da ya yi ya fito da idonsa waje kamar zai dawo da abincin waje, sai kuma ya tuna ai ya saba da irin wannan tunda ya ci wanda bai ma kai wannan tsafta da daɗi ba. Tsawa ta yi masa, uban wa kake fiddo wa ido na ƙasashen banza, maza ka cinye shi tas, kuma wallahi idan ka sake ka gaya ma wani a cikin gidan nan kalar abincin da na baka sai na kwakule maka ɗaya idon da kake da shi, kowa ya huta, dama menene amfaninka. Daga mata kai yayi To ya ci gaba da tura abincin yayin da ta yi kwafa ta juya ta fice daga ɗakin. Hawaye ne suka ci gaba da bin kuncin yaro Abdul. Kukan zuci yake yi tare da kukan sarari. Maganganun Hanne sun tsaya masa a rai kuma sun zauna a kwanyarsa daram. Dama ashe ba ni da amfani shi yasa mutane ba sa so na, ya faɗa a cikin ransa. Nan fa zuciyarsa ta shiga yi masa sake-sake akan rayuwarsa. Tabbas ban da amfani ga kowa, dan gashi sauran yara duk suna makaranta a wannan lokacin, amma ni gani nan a kulle a ɗaki saboda kowa tsoro na yake yi. Ya faɗa yana da fashewa da kuka. Bayan kwana 2 gidan ya gama yi wa Abdul zafi, dan nan ɗin ma dai kamar gidan Kande ya zame masa inuwar bagaruwa, ga sanyi ga ƙaya. Dan haka ya fara tunanin guduwa, sai dai babu hali tunda kafafunsa ba sa tare da shi. Dole ta saka ya haƙura dan ba zai iya guduwa da rarrafe ba. Haka ya ci gaba da addu'ar neman mafita. Dama kuma yaron akwai son ibada, kowace sallah ba ta wuce shi. Ko lokacin da yake jeji da ya kwatanci lokacin sallah yayi, ko da bai samu ruwan alwala ba, haka yake sallarsa dan bai ma san da zaman taimama ba, ballantana ya iya ta. Allah maji roƙon bawa. A kwana na uku da tafiyar Mahmud, likitansu ya samo sandunan bayan shafe tsawon makonni yana nema. Don haka ya kawo wasu Hajiya har gida kamar yadda ya alkawarta wa Mahmud. Haka ma ya nemi a kai shi daga Abdul ɗin don ya gwada sandunan ya ga ko za su yi wa yaron. Hajiya ce ta yi masa jagora har sashen a karo na farko da ta leƙa sashen tun bayan tafiyar ɗan nata. Wannan ma don ba ta son likita ya zargi wani abu ne ya faɗa wa Mahmud ɗin. A bedroom suka same shi zaune akan tiles ya buga tagumi, sai sana'arsa yake ta hawaye. Da sauri Hajiya ta dube shi ta ce, "Subhanallah Abdul, me ya same ka kake kuka? Ya ma aka yi ƙarami ko baka cin abincin da ake kawo maka ne?" Kallon zargi likitan ya bi ta da shi, sannan ya dubi yaron ya ga alamun tsoron Hajiyar a tattare da shi. Girgiza kai kawai yayi alamun tausayawa da mamaki ya ce, "Yaro, karɓi waɗannan mu gani ko za su yi maka." Karɓa yayi ya miƙe, sai dai sun masa tsayi kaɗan. Cikin sa'a kuwa aka yi dace da irin sandunan nan ne masu maɓallai wanda ake iya ƙara tsawon su ko ragewa. Don haka likitan ya rage masa su ta yadda za su yi masa daidai. Daga nan ya yi sallama da Hajiya ya fice daga gidan, yana tausaya ma wannan yaron da yi masa addu'ar samun lafiya. Amma ya ƙudurce a ransa zai faɗa wa Mahmud gaskiyar halin da yaron ke ciki, don ga dukkan alamu bai sani ba. Hajiya kuwa tana ganin tafiyar likita ta fara tsara yadda za ta kori yaron daga gidan ba tare da kowa ya sani ba, bare a samu mai bawa ɗanta labari idan ya dawo. Washe garin ranar tun da sassafe ta tashi da shirye-shiryen tarar bakuwarta Attahabi, yayarta ta zo daga Taraba State, don haka ta yi amfani da damar ta aiki duka ma'aikatanta nesa yadda za ta kori yaron cikin sauƙi. Hanne kawai ta rage, don haka ta ce, "Yau Hanne, za mu yi wani sirri da ke, kada ki sake kowa ya ji ko ya ganki a lokacin da kike aiwatar da shirinmu. Don kuwa tun za a tafi ake shiri ba sai an dawo ba." Hanne ta ɗaga kai tare da cewa, "Na fahimta, aikin sirri ne za a yi ko? Eh, yanzu ki je sashen son ki tattare dukkan abin da yake mallakin wannan halittar yaron nan, ki fito da shi a sirrance, ki je ki hau abin hawa ku yi nesa sosai da unguwar nan ta yanda ba zai taɓa gane ta ba bare ya dawo. Kin dai ji na gaya miki ko? Ba na so a samu kuskure. Ki tabbatar an gama da wannan matsalar kafin yaya Habi ta ƙaraso. Dama sanduna nake jira ya samu. Haka ne ranki ya daɗe. Kin ga sai mu faɗa wa boss cewar guduwa yayi ba da sanin kowa ba." Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Maza ki je, lokaci na tafiya, ki kula, ba na son a samu wani kuskure." Kuɗin abin hawa Hajiya ta miƙa mata, sanan ta tsaya don ganin fitowarsu. Cikin zumuɗi Hanne ta nufi sashen tana murnar burinta ya cika. Duk inda Hajiya ta faɗa mata haka ta aikata. Janyo shi ta yi har gaban Hajiya. Abdul na kuka yana roƙon Hajiya, faɗi yake, "Dan Allah mama ki taimake ni, ki bar ni in rinƙa kwana a nan. In ya so da rana sai in tafi in yi bara cikin gari in samu abinci, amma kar ki kore ni. Ina son ƙara ganin yayana, ina son sa matuƙa." Hajiya ta kai ƙololuwar ƙuluwa, don haka ta kwaɗa masa tsawa tare da faɗin, "Yi min shiru, wato dai so kake ka tona min asiri ko? A nan unguwar ma kake tunanin yin bara ko?" Mai da dubanta ta yi ga Hanne ta ce, "Za ki fice min da shi ko sai sun dawo tukunna?" Ganin yadda ran Hajiyar ya ɓaci ya sa ta fice ta ƙofar baya ta tare abin hawa. Sai da suka yi tafiyar awa ɗaya da kusan rabi a abin hawa, har sai da mai abin hawa ya gaji ya ja ya tsaya tare da faɗin, "Malama, na gaji da yawo, a ina za a sauke ki ne wai?" Ta ce, "Nan ma yayi," ta faɗa tana fitowa daga abin hawar. Fito da Abdul ta yi ta ɗauko masa kayansa ta ajiye masa, ta sallami mai abin hawan. Abdul sai faman kuka yake yi. Dariya ta yi ta ce, "To dodon gidanmu, ni na tafi, Allah ya kawo wani mai rabon wahalar kamar boss." Sannan ta taka da ƙafa ta nufi titi don neman wani abin hawan. Ta yi haka ne don kada a samu wata matsala. Da dai Abdul ya ga tabbas ta tafi, gashi gurin shiru-shiru babu kowa. Irin bayan garin nan ne babu kowa sai wanda hanya ta biyo da shi. Ɗaukar kayansa ya yi cikin ƙarfin hali ya matsa gaba. Nan ya samu ɗan wani ɗakin kwano da gani irin na masu gadi ne ko kuma 'yanci rani da ba su da muhalli. Don haka ya shige ciki tare da ajiye kayansa. Ya bazama cikin gari don yin bara ko ya samu abinci don yunwa ta gama yashe masa 'ya'yan hanji.
Bayan barin su gidan da kamar awa 3, Anta Habi ta ƙaraso da murna. Hajiya ta tare ta, tuni ta manta da wani Abdul, kowa ya dawo sai shagalin murna ake. Anta Habi na tsaka da cin abincin da aka yi mata, a hankali suka fara jiyo hayaniya da iface-iface, abin sai ƙara daɗuwa yake yi da kaɗan da kaɗan. Nan fa hankalin Hajiya ya fara tashi, dama ga tar ɗan banzan tsoro tamkar kora, ga hawan jini da take fama da shi. Zuwa can aka callara wata ƙara mai masifar ƙarfi da take barazanar fasa musu dodon kunne. Nan fa mutanen da ke gidan suka birkice suka gegece. Yaya Habi ce ta ajiye cokali tana neman guduwa, amma ina, kafin ta samu damar aiwatar da ƙudurinta abin ya ƙaraso. A kiɗime Hajiya ta ɗaga kanta don ganin menene ke wannan masifar ƙarar. Wani curin dunƙulallen abu ne a hankali yake ƙara girma har faɗinsa ya mamaye ilahirin inda yake. Zuwa can kuma ya rabu gida 10. Hannu da tashin hankali ya koro ta daga kicin ta nufo falon, a nan ta tarar da sabon tashin hankali, amma duk da haka bata yi kuskuren komawa kicin ɗin ba, domin kuwa duk abin da ya koro ɓera har ya faɗa wuta to ya fi wutar zafi. A hankali wannan curin da ke mulmulowa sai hayaki suke fitarwa, ga wasu sautukan muryan yara iri-iri da ke fitowa ta cikin curin. Suka nufo inda Yaya Habi, Hajiya da Hanne suke a manne waje ɗaya tsabar tsoro. Wani tsalle Yaya Habi ta daka tana yin sa'ar ƙetare abin, ta yi wuf ta faɗa ɗaya daga cikin ɗakunan da ke falon, ta rufo ƙofar da makulli tana mayar da ajiyar zuciya. Hajiya kuwa ganin curin ya nufo ta tun bai ƙarasa gare ta ba hankalinta ya fara gushewa, ta faɗa a ƙasa. Kafin hankalin nata ya gama ficewa daga gangar jikinta ta ji wata mummunar murya na faɗin, "Kin tsani ganin musaki a rayuwarki ko? To ki shirya dan kina dab da tsanar kanki." Daga haka aka bushe da matsananciyar dariya mai ƙara birkita birkitacce. Kafin idonta su ƙarasa rufewa ta hango bayan wata mummunar halitta a gabanta mai ido ɗaya a saman hanci da wani wagegen baki. Tsaya faɗin irin munin halittar ma ɓata lokaci ne, domin ta fa Abdul muni nesa ba kusa ba. Haka halittar ta ƙarasa ga Hajiya ta rungume ta. A take idon Hajiya ya rufe ruf alamun ta suma. Hanna kuwa yau ta ga tashin hankalin da bata taɓa ganin irinsa ba. To wai duk me wannan abin yake nufi? Me ya janyo musu wannan masifar? Tana tsaka da wannan tunanin ta ji an sure ta an yi sama da ita. Waige-waige ta hau yi tana kwala ihu, amma bata ga abin da ke riƙe da ita ba. Kawai dai ta ganta a sama ne. Can kuma aka maka ta ga ƙauren ƙofar falon ta faɗo a galabaice. Zahirin siffar Abdul ce ta bayyana a gabanta, amma wannan ba Abdul ba ne, dan ya ninka Abdul tsawo da kauri sau 5. A haka ya nufo ta ya shiga shurinta tun tana ƙofar falon har zuwa harabar gidan. Sai ihu take yi amma a banza, banda Kasimu mai gadi babu mai jinta. Sauran ma'aikatan gidan duk an sako musu wani nauyin bacci. Shi ma Kasimu ashe rabon ya girba abin da ya shuka ne. Don haka aljani Marcus da ya zo a siffar Abdul ya haɗe su guri ɗaya shi da Hanne, ya ci gaba da wahalar da su har zuwa lokacin da ya tabbatar sun karɓi saƙon da kyau. Sannan ya ɓace yayin da suke jiyo kakkausar murya yana faɗin, "Sai ku kiyaye gaba, ko wani mai kama da Abdul kuka kuma wulakantawa za mu gamu da ku ne." Daga haka suka ji tsit kamar muryar ba ta taɓa wanzuwa a gidan ba. Ai da gudu Kasimu ya bar gurin yayin da Hanne ta fara ƙoƙarin jan jiki domin ita ma ta bar wurin. A ɓangaren Abdul kuwa haka ya ci gaba da yawo cikin gari yana bara, ko kwano ɗaya ba shida. Da ƙyar aka samu wata mata ta taimaka masa ta bashi kwanon, haka yayi ta yi. Wani lokaci idan mutane suka gan shi su gudu, musamman ma yara. Masu ƙarfin halin cikin mutane ne ke tsayawa su bashi haƙuri, masu abin bashi kuma su bashi. Idan yamma ta yi ya dawo malaɓarsa ya zauna. Haka ya ci gaba da aikatawa tsawon shekara 2 zuwa 3. Har wasu daga cikin mutanen yankin suka fara sabawa da shi, suna saka shi aiki kamar wanki, wanke-wanke, suna biyan sa kuɗi. Dan a lokacin ya kai shekaru 16 a rayuwarsa. Bangaren Mahmud kuwa har zuwa lokacin yana ƙasar Spain bai san wainar da ake toyawa ba a gida. Don kuwa tun bayan fitar likita daga gidan ya samu kiran gaggawa zuwa ƙasar Turkiyya. Wannan dalilin ne ya mantar da shi ƙudurinsa na sanar da Mahmud halin da ya samu Abdul a ciki. Shi ko Mahmud duk sanda zai kira Hajiya sai ya nemi ta haɗa shi da Abdul su gaisa, amma sai ta san ƙaryar da ta yi masa. Daga ƙarshe ma ta ce masa ta mai da yaron boarding school ne. Sosai ya ji daɗin ganin Hajiya ta karɓi yaron, bai san cewa ta ɗinke shi a baibai ba ne. A gidan Hajiya bayan ƙura ta lafa, Yaya Habi ta buɗe ɗakin ta fito, nan ta samu Hajiyar a some, kinkimar da ta yi zuwa asibiti. Sai da likitoci suka kwashe tsayin wasu awanni a kanta kafin ta dawo hayyacinta, amma jininta ya hau sosai, kuma tun tashinta take jin ƙafarta ɗaya wani iri, sosai ƙafar ke yi mata ciwo. Likitoci sun yi ya ƙoƙarin su ba su gano komai ba. Daga ƙarshe suka yi tunanin ko hawan jini ne ya taɓa ƙafar tata, don haka suka ɗora ta akan magani. Tun daga lokacin Hajiya ke fama da matsanancin ciwon ƙafa, an yi maganin har an gaji. Bayan dawowarsu gida, Yaya Habi ke tambayar musabbabin wannan tashin hankalin. Cikin damuwa Hajiya ta dube ta tace, "Wani nakasasshen yaro ne son ya zo da shi nan gidan da zai tafi ya bar min amanarsa, shine na saka aka jefar da shi. Dalilin haka aljanu suka zo mana a siffarsa suka tsorata mu don ɗaukar.
Ɗaukar masa fansa. Wannan shine tunanina. Girgiza kai Yaya Habi ta ce, me yasa kika kore shi? Halittarsa nake tsoro, don wannan bai yi kama da mutane ba. Rabin fuskar sa fa a shafa take sumul wallahi. Zaro idanu ta yi tare da numfasawa ta ce, tabɗijan. Yaro sai ka ce yaron da Zulaihar baba ta haifa? Dan ni da naje da zummar zaman jego, amma a kagare na yi sati ɗaya. Ita ma Hajiyar fiddo idanu waje ta yi ta ce, yaya dama kanwata da na fi so kalar abin da ta haifa kenan shine ba ku sanar min ba? Kin san fa lokacin Alhaji yana ciwon ajali, shi yasa ban je ba. Amma kuka ce min yaron kyakkyawa ne kuma yana nan kalau. Shiru Yaya Habi ta yi kamar ba ita aka tambaya ba. Numfasawa ta yi sanin ta ɗora da cewa, Allah sarki kanwata mai yawan sona. Aikin min rana, kin zame min lema a lokacin da rayuwata ta shiga wani yanayin kunci. Ina ma a ce a lokacin da kika mutu na san wannan. Da duk tsanata da musaki sai na riki wannan yaron naki hannu bibbiyu na masa gata. Da ban wulaƙanta koda irin mai siffarsa ba wallahi. Tana faɗa tana hawaye. Allah ya ji kanki da rahama kanwata. Na miki alƙawari zan je har Sokoto don karɓo yaronki daga hannun dangin ubansa. Babu wanda zan bari ya wulaƙanta jini na. Ko wane ne kuma yayi kuskuren aikatawa sai na yi shari'a da shi wallahi. Haka ta yi ta sumbatu har sai da Yaya Habi ta dakatar da ita da faɗin, ya isa haka, haƙuri zaki yi ki ci gaba da yi musu addu'a kawai. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade